بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. ‘Yan uwa musulmi, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi kasiran. Baya da sallah kenan da aka yi, ba mu kawo wani sirri ba a cikin wannan channels namu masu albarka, Gidan Tasarrafi TV, Gidan Mai Tasarrafi TV da Madubin Malam TV. Shi yasa muka ga mu bayar da wannan goron sallah, duk da dai sallar ta yi baya, amma wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfin gaske, saboda wallahi tallahi billahi wannan sirrin ba zan iya iyakance watannin da muka so mu kawo wannan sirrin mai albarka ba, amma saboda ƙarfin sirrin da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai yanke iyakan lokacin da za a kawo ɗin ba sai yanzu, kuma yanzu ma bayan da muka so mu kawo ba, to amma haka Allah ya so mu kawo shi. Ba mu da wani iko face ikon Allah, ba mu da wani ƙarfi akan ƙarfin Allah, ba mu da wata isa akan isar Allah. Shi yasa yanda mai kayan mai mu da komai da komai na rayuwarmu ya so mu yi abin, haka za mu yi shi. Kuma muna fatan Allah ya sa ku fahimta a hakan da za mu kawo, amma a yanda muka so mu kawo shi a baya, to duk wanda ya samu zai fahimci abin a wannan lokacin. Saboda abin da ya sa mun so mu kawo muku practical video ɗinsa, mu yi muku showing ɗinsa, ma'ana mu nuna muku shi a aikace, a bayyana, kuma ba wai a bayani irin haka ba. Saboda wani idan mun faɗa mun ce kaza za a yi, to wallahi ina faɗa maka abun ba zai yiwu a gurinsa ba. To amma kafin mu yi cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, kamar yadda kuka saba da yi mana addu'o'i da fatan alkhairi, to da Allah muna masu ƙara roƙonku akan wata matsala da ta sa a wannan channel ta Gidan Tasarrafi TV kenan, babbar channel ɗinmu, take ɗan kasancewa. Shi yasa kuka ga mun yi kwana biyu ga baki ɗaya duka channel ɗin nan ba mu kawo wani sirri ba. Da fatan a wannan roƙo namu ya samu karɓuwa a gurinku, kuma idan an yi addu'ar fatanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe ta. Akan matsalar da take faruwa ɗin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya magance mana ita, domin ba mu da wata fahimta face abin da ya ƙaddaro a kai, insha Allah. Saboda ana ta ƙoƙarin dai yanda za a ga an gyara matsalar, Ni da wasu 'yan uwa masu albarka suna ba da gudunmowa sosai, kamar su Adams Graphic da Haidar Multipurpose TV da dai sauran channel-channel haka dai, wanda da fatan za su mana afuwa duk da ba su ji mun ambaci sunayen nasu ba. So wannan sirri mai albarka, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan sirrin mujarrabin ne. Duk wanda yi wannan sirrin, duk wanda yi wannan sirrin, alfarmar sayyidina Rasulullahi, alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai saka ji kunya ba. Sirri ne mai ƙarfin gaske. Wallahi azim na yi, ina kan yin sama, amma ranar Juma'a ake yin sa, kuma ranar Juma'a da safe, ma'ana lokacin sallar walaha irin ƙarfe 9 na safiya. Za ka yi alwala, kai sallah raka'a biyu, Fatiha alam na sharaha, Fatiha iza ja'a, kai tahiyya, kai sallama, kai muftahul amal. To da Suratul Kahfi ake yin wannan sirri mai albarka. Na san duk gabaki dai wannan gida namu malamai ne. To ayoyi 5 na farkon Suratul Kahfi idan ka zo kansu, saboda Alƙur'ani akwai Hafs akwai Warsh. To idan baka san abin da ake cewa kumsa ba, baka san abin da ake cewa kuri ba, to abin da ake nufi kan aya ta 5 ɗin farko za ka samu kumsa, aya ta 10 za ka samu kuri, ta 15 za ka samu kumsa, ta 20 za ka samu kuri. Haka lissafin yake. Za a gan shi wani zagaye kamar zero, shi ake kira kuri. To aya 5 ta farkon Suratul Kahfin idan ka zo kan kumsa sai ka yi sujjada, sai ka karanta salatin Annabi 33, sai ka ɗago goshinka ka ci gaba da karatunka. Idan ka je kan aya ta 10 za ka tarar da kuri, sai ka karanta ya razzaku 34 idan carbinka mai 100 ne, in kuma mai 99 ne to 33. Sai ka ɗago goshinka ka ci gaba da karatunka. Idan ka je kan aya ta 15 za ka tarar da kumsa, sai ka karanta ya fattahu 33. To haka idan ka je kan aya ta 20 sai ka sake dawo da salatin annabin nan da kai farko. Aya ta 25 ya razzaku, aya ta 30 sai ka karanta ya fattahu. Haka za ka yi tun daga farko har zuwa ƙarshe. To duk da mun san dai ko da bayanin ya fi haka tsayi, dole sai an ƙara yin tambaya. So saboda haka a gurguje a nan za mu taƙaita. A ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, to kamar da yadda aka saba za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu. Amma wannan sirrin wallahi da azim mujarrabin ne, in dai arziki ne ko kuma rufin asiri, baka da gidan kanka ko kana gidan haya da sauransu, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai hore maka yanda za ka yi kai naka har ma ka taimaka da wani. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.